Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Sunana Nuhu Amir Muhammad. Na zo ne in yi ma mutane bayani dangane da abin da ya shahi waya da kuma abin da ya shahi manhajojin da a cikin waya, musamman masu amfani da waya Android. Dalilin yin haka shine mutane da dama na fuskantar ƙalubale dangane da abin da ya shahi ita waya Android da kuma manhajojin da a cikinta. Kamar misali, mutane na fuskantar matsala ta hacking kamar WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, duk ana mutane hacking. To dalilin yin wannan bidiyo, mun yi shi ne domin mai ƙoƙarin sanar da mutane abubuwan da za su yi su kare wannan manhajojin nasu da kuma yadda za su kiyaye cin data su. Abu na farko, kamar yadda za mu yi bayani, shine wanda ya danganci security, two-way verification, wanda mutane da dama ana amfani ta waɗanda ba su da wannan two-way verification ɗin ba su yi shi ba, za a yi musu hacking. To abu na farko da za ka fara yi shine za ka yi amfani da hanya wannan two-way verification ɗin, ka sa email ɗinka da password. Da kuma abu na gaba shine wanda za ka sa fingerprint, yadda za ka yi locking WhatsApp ɗin, yadda ko da wani ya ɗauki wayarka yana son ya duba masu abubuwa da sirrukan ka na ciki, za ka ruhe shi yadda ko ya taɓa ba zai iya buɗe shi ba. Shine amfanin wa'annan verification. Wa'annan su ne security na WhatsApp ɗinka. Idan baka da su, to gaskiya za a iya hacking ɗin WhatsApp account ɗinka. Abu na farko da za mu fara da shi shine two step verification. Shine in za ka je ka yi two step verification, za ka ga wasu madannai guda uku a can sama na cikin WhatsApp. Idan ka taɓa su, za ka nuna ma, za ka ga new group, new broadcast, WhatsApp web, starred message. Sai ka shiga ga setting nan, sai ka shiga cikin setting. Idan ka shiga setting, za ka ga account, sai ka shiga cikin account. Idan ka shiga account, za ka ga two step verification, sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki, zai baka dama sai ka yi enabling nashi. Idan ka sa enable, za su baka dama ka sa 6 digits waɗanda ba za ka mance da su ba, domin ko da WhatsApp ɗinka ya kulle, za ka iya sa su ya buɗe. Shine za mu yi misali, mu fara sa pin ɗin kama 123456, 123456. Sai next step shine za mu sa email. Kamar for example, yanzu zan sa email ɗina domin kare wannan WhatsApp ɗina. Zan yi kwafi ɗinsu domin sauƙaƙa ma kaina wurin sake sa su gaba. Nan next step sun bani dama domin in yi confirming shin wannan email ɗin da na sa i daidai ne ko ba daidai ne ba. Sai in pasting ɗin wannan email ɗin, sai in sa save. Yanzu muna kunga kenan ya nuna mana cewa lallai mun ƙare verification ɗin, two step verification is enabled, done. Mun ƙare da wannan step ɗin.